ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا خيرا مما يظن الناس بنا، ولا تأخذنا بما يقولون، واغفر لنا ما لا يعلمون، ولا تخزنا يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, da izinin Allah yau ma za mu ɗora. A jiya mun yi bayani a taƙaice yadda Allah ya halicci duniya a kwana 2, ya halitta mata duk abin da ke cikin duniyar a kwana 2, ya kama kwana 4. Shine ya ce mana fi arba'ati ayyamin sawa'in lisa'ilin, a cikin kwana 4 wanda ya daidai da duk wani mai tambaya idan ya tambaya haka za a gaya masa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya dumfari sama, ya halicci sama, sama har ya raba ta kala bakwai, wanda a lokacin da Allah ya yi ƙasa, da ƙasan da saman a haɗe suke. Shi sa ya ba mu labari a wata aya ya ce, awalam yaral ladina kafaru, wai su kafirai ba sa gani ne? Su je su yi bincike na ilimi su gani mana, annas samawati wal arda, cewa sama da ƙasa kana tare ta kan a haɗe suke, fafata kana kuma sai muka raba su. In ka ce ratku haɗewa, fatku rabawa, to da sama da ƙasa kana tare ta kan sun kasance a haɗe suke, fafata kana kuma sai muka raba su. To lokacin da Allah ya halicci ƙasa, kaga da ƙasan da saman a haɗe yake domin babu sama. Su ma a nan lokacin sai hayaki tana haɗe, sai ya halicci saman su ma a kwana 2. Shine daidai da Allah ya halicci sama da ƙasa da duk abin da ke cikinsu a kwana 6, bai kai sati ɗaya ba, shine ya zama kwana 6. A ƙarshen kwana biyun shine Allah ya fara halittar mala'iku. Bayan Allah ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu. Bayan ya halicci aljanu, aka halicci Abul Bashari, shine a Annabi Adamu alaihi salam. To jiya da ayoyin da muka karanta sun shafi abin da yake halittar sama da ƙasa da sama. So da yawa a Ƙur'ani ana gabatar da ainihin sama, a ce a kalaka samawa, sai a ce wal arda. Ba ana gaba ba duk abu ne na larabci idan an gabatar ba yana nuna ana gabatar da ahammu ne sannan muhim, ko ana gabatar da awwal sannan sani. A larabci ba duka haka yake zuwa ba. Dangane da abin da ya biyo bayan ta ne. To in kaga an ya zo ala wazan af'ala, yana nuna siga ne na tafdili. To idan ta shafi ga Allah, babu wani mai ilimi. So haka ba aka san abin ne. Inni a'lamu, haƙiƙa ni na san, ma la ta'lamuna, ni na san abin da ku ba ku sani, babu wani mai sani dangane da Allah. So haka Allah shine ya san abin da yake minal maslahati, abin da zai zama maslaha ga dan adam, min iskilafi adam wa zuriyatihi, a sa dan adam a bayan ƙasa. Halitta da aka wa dan adam aka sa shi a bayan ƙasa, Allah ne ya san hikimarsa. Malamai sun ce babu halitta da Allah ya yi mai daraja kamar ɗan adam. Wala qad karramna bani adama, babu abin da yake da daraja kamar ɗan adam. Wa faddalnahum, kuma Allah ya ce mun fifita su alal alamin akan dukkan wani abu wanda ba shi yayi kansa ba. Mun ce al'alamin duk abin da ba shi yayi kansa ba, kuma ba ka da abin da yayi kansa. Shi sa Ubangiji komai shine al'alam. Saboda haka Allah ya girmama ɗan adam. A cikin ɗan adam akwai annabawa mursalai wanda aka ba littafi, ana kiransu rusul. Akwai al'anbiya'u waɗanda ba a ba su littafi ba, kama Annabi Ibrahim, kaga da Annabi Lutu, tsakanin su nan yana wannan garin ne, wannan yana wannan gari ne. Dan da za a je a aika halakar da mutanen Annabi Lutu, an biya gurin Annabi Ibrahim, har sai da suka yi ja'in ja. So haka ana iya samun annabawa kaza, kama Annabi Musa tare da Annabi Shu'aibu, wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Annabi Musa ya je gurin Annabi Shu'aibu, ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ya zauna shekara 10, ya samu zuri'a da shi ma. Daga lokacin da Allah ya turo shi, ya haƙura da matar da 'ya'yan ba Allah, shi kenan kawai ba wani labari, kawai ya kafa aikin Allah, wannan kawai suna hannun Allah. Saboda haka Annabi Ibrahim ma haka, Ya ɗauki matarsa ya kai ta Ka'aba ya aje ta. Ta ce ya haka za mu zo gurin a karatu. Ya ce a Allah ne. Ta ce dai Allah ne ce ka. Kuma haka aka yi, babu ruwa ba kaza, guri ka kuraye da komai, kuma aka barta. So ba za a faɗi dogon kissa ba domin ba a zo ba. Saboda haka a cikin mutane akwai annabawa mursalai, akwai annabawan da ba ba su littafi ba, sannan akwai sahabbai, akwai shahidai, akwai waliyai, akwai kuma mutanen kirki. Nuna wanda Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina ko kuma wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. To Allah ya girmama dan adam, Allah ya daraja dan adam. So saboda haka da Allah ya tashi sai wannan yunkun da muka yi bayanin matakai guda uku da ya fito cewa an ɗauko ƙasa kala 60. Shi sa Annabi Adamu shi zira'i nasa ba naka ba, yin haka ɗani ɗaya ko zira'i ko nan shi na nasa ba naka ba, guda 60 Allah ya halicce shi 60. Sannan Annabi Adamu sai da ya shekara 960 a 2000, 1040 ne babu shekara dubu ba arba'in, shekara 960 yayi komai, amma ya fi zama abu mai kyau. Shi sa Allah ya ce fata masala laha basharan sawiya, sai ga mala'ika ya daidaito mutum wanda yake cikakken kamilin mutum wanda babu nukusani, ba za ka ce gajere ba, za ka ce dogo ba, ba za ka ce mummuna ba. To mala'ika ya fi juyewa ya tamassal wa ya tamassala insanal kamil, yana zama cikakken mutum ne. So haka duk ayoyin da za ka zo da lokacin da suka je ma gurin mala'iku bakin Annabi Nuhu, kaga da suka je cewa za a halakar da mutanen ko Annabi Lutu sun zo masa, Annabi Ibrahim sun je masa cewa a'a, ya ta gaggawa dafa abinci, sai da ya gama ya ga ba sa ci, ba sa ci. Sai ya ce a ya haka ne? Suka ce ma ai mu mutane an turo mu ne, jakadun Ubangiji ne, saboda tanakkaral mala'ikatu ilal basharati ne, sun juya sun dawo ainihin mutane, yanayin mutane, sun zo a yanayin mutane. To akwai saboda haka shine ya ce musu a to ai za ku je garin Ludu, ai akwai Annabi Ludu. Suka ce ai mun fi ka sani, za mu tserantar da mutanen, sauran kuma za mu kifar da su lokacin su yayi. Saboda haka mala'ika yana juyawa, yana iya zama komai, amma ya fi zama abu mai kyau mutum kenan. Babu abin da ya kai dan adam daraja ba, ya fi zama mutum. Saboda haka mala'ika akwai siffofi da kuma mala'ika da aljanu suka yi daidai. To wannan bayani a taƙaice akan mala'ika. Sai mu ɗauki aljanu. Shi aljani an halicce shi da wuta. Shi aljani yana ci, shi aljani yana sha, shi aljani yana haihuwa, shi aljani yana daɗuwa, shi aljani yana caccanzawa, shi aljani yana mutuwa. Yana ci, yana sha, yana haihuwa, yana caccanzawa. Shi aljani kuma wal amru indahu akasul mala'ika ne. Shi aljani akasin mala'ika ne, ya fiye canza ya zama abu mara kyau, ya zama kuliya, ya zama kare, ya zama maciji, ya zama dabba, ya fiye zama haka. Amma yana zuwa a siffa ai na mutane, yana zama mutane, amma ya fi canza ya zama abin da zai ba da tsoro, yana zama abin da zai ba da tsoro. Saboda haka malaya aljani yana ci, yana sha, yana haihuwa. Saboda haka shi aljani an halicce shi ne daga ainihin duka aljanu, shaidan da aljanu an halicce su ne daga wuta. Shi sa Iblis yake cewa Allah khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni ne Allah daga wuta, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Saboda haka shi a gurinsa wuta ta fi tabo. Saboda haka dacewa shi ya fi ɗan adam, kuma abun ba haka ba ne. Saboda haka aljani yana yin shekaru da yawa. Sai aljani shekara 2000, 1000, na baya ma ya shekara 200,000, 5,000. Saboda haka aljani wanda ya rasu yana yaro ya mutu shine wanda ya shekara 300, irin yaran mu da zo shekara 5, 10. Aljani yana shekara 700,000, duk matasa ne wanda ba su ji daɗin duniya suka mutu ba. Yana daɗewa. Akwai wani littafi aljinu sunansa, an yi ɗabi'unsa da abin da yake ci. Aljani yana caccanzawa, amma ya fice ya caccanza ya zama abu mara kyau. To shi Aljani tsatsansa tsatsan shedan ne. Kisa a wani guri da Allah ya ce fasajadu illa iblisa, duk sukan mala'iku sun yi sujada sai shedan, kana minal jinni, ya zama daga cikin aljanu. Saboda haka shi ma aljani baya da matsatsi.
Na'am.
A kaga sun haɗa a nan a gurin matsatsi da caccanzawa sun haɗu. Gurin matsatsi da caccanzawa ba shi sa idan kana ruƙiya za ka iya wa mutum ruƙiya ka ji aljanin ma 1000 ne, ko ka ji kaza ne, ko ka ji ya ce su 700 ne a jikin mutum.
Subhanallah.
Saboda haka shi kansa ilimin aljani, ko in za ka je ruƙiya za ka ji yadda yake. To aljani ba aljani ba ya da wani yare, ya takallamin lugatin alam, yana magana da duk yaren duniya ne. Shi sa idan kana ruƙiya ka ji aljani yana ma turanci, to lallai kai akwai matsala tsakaninka da Allah ne. Ya san baka ji Hausa kake ji yake ma turanci, cewa akwai sharaɗan da na ruƙiya baka cika ba.
Gaskiya.
Saboda haka akwai sharaɗanta da yawa, akwai littattafai da suka yi bayani yadda ruƙiya take. Na farko, kai kanka ka zama kana da tsarkakakke ne. Na biyu, kana da yadda da Allah. Ana inna zanna abdi falyazunna ma sha'a, ina nan inda bawa na yake zato na. In kana da kyakkyawan zato ga Allah zai maganta ma abu. Mun sani cewa sahabbai ne suke tafiya suka karanta Fatiya, ainihin aka cire aljanu, aka ba su saraka suka ci, suka gaya annabi, ya ce wa ya sanar da ku? Ko da kake suka yi, kuma Allah ya maganta haka. Ana faɗa daga cikin manyan baya, wayan suna cewa Ibnu Taymiyya ne, aljani yana jikin wani tura ya ce kaje ka ce inji ne fita. Ana zuwa aka sanar kuma ya fita. Daga bayan lokacin, bayan malam ya rasu, shek ya rasu, aka koma aka ce aljani ka fita, ya ce ba ai za ba zan fita ba, duk kuma karyata ne. Saboda haka ba zai fita ba, ya gane makaryata ne. Sharaɗin ya zama na kai mutumin kirki ne, ka san kuma addu'a. Sannan in ana yi ya zama na wanda za ka yi wa ruƙiyar ka tsaftace shi, an mai wanka, ba najasa a jikinsa. Sannan sharaɗin ruƙiya ba a yin ta da hoto, domin lata da kullum mala'ikatu fi baitan fi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hoto ko kare wanda ba dan ya security a gidan ba. Saboda haka akwai matakai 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 na ita ruƙiya, akwai kuma addu'o'in da ake buƙata a karanta. Saboda haka ga arama ba ma manta shekara 10 haka wannan ko 15 muna fatas, kuma malamin mu baya karanta Fatiya sai aljani yayi magana.
Gaskiya.
Amma wani lokaci kawai aka yi ta yi alƙur'an, aljanin nan ya ƙi magana, ai ta karantawa muna ta kokawa. Duk da malamin namu ya cika sharɗan, a ɗaki ake kama wannan ba komai a ciki, sannan sai an fesa turare, sai an turo duk mahaddatan ƙur'ani ne, duk mu ne a lokacin mahaddatan ƙur'ani. Ashe a cikinmu ɗaya daga cikinmu a kowanne, saboda mace ce muna rirriƙe tun ana karanta zai rinka bibbige bibbige, saboda shi aran ma yana daga can yana karanta ƙur'ani ake yi. To mu yake koyawa, shi ba he ya zo ba, mu mu je mu ringa yi. Muka yi ta karanta Fatiha, muka yi ta karanta Wasabbati, aljani kawai ya ƙi yin burr yake mana, har sai da ta kai aka yi ruƙiya. Shi a cikin mako wanda caji yake yi, kun san ba yana yi bayani ba, ko ba haka ba? Ka gane yayi caji yake ayi yake warware mana ba. Malam da kansa ya zo ya karanta Fatiha, aljani yake magana. Shi kansa yadda abin ya fara ba da magana, sai da arama wannan ya ba da shawara ya ce an yaba sikirinin za mana ba, ana sikirin he ga aljani yana bayani. To ka san manyan malamai, sai aljanin ya faɗi ta abin da yake faruwa. Saboda haka malamai na musulunci da na Kiristan, saboda ƙarfin yadda da Kiristani suke da shi, za ga suna da wannan ruwan. Kai ma ruwan nan ka tura ayatul kursi ka watsa aljani, ƙona shi kake, ƙara yake iya matsayin ka a gurin Allah, iya yadda wannan ruwan zai ƙona shi. Ko a Kiristaniti haka za ga suna yi, ai yadda ne. Shi ko Allah cewa yi ujibu da'watar da'i iza da'ani, ba wai yana ya musulmi ya ce yake amsa addu'arsa ba, a'a, a ringa gane nukudar inda take. Saboda haka Allah yana amsa addu'ar da inda ya ka. Saboda haka ita kanta ɓangaren roƙe ba za a tsaya a yi bayani da yawa a kanta ba. Saboda haka aljani muna magana a kansa, ya ba shi da matsatsi a jikin mutum ɗaya, aljani 1000 su zauna, kuma yana yin shekara dubunnai.
Subhanallah.
Yanzu ne ba sa daɗewa sosai, a da yasu shekara 5,000. Yanzu za ka iya samun wani wanda ya kusa zama da sahabbai, ko wani ka ko shi ko na biyu zuwa ɗayan biyun za ka gani. Su saboda haka aljani me yake ci? Aljani yana cin busasshen kashin ɗan adam, yana cin jini, yana cin gutattakin abincinmu. Sannan aljani ya fiye zama a can kogi, ya fiye zama a bola.
Da sauran gurare da banɗaki da can jejijjika. Saboda haka da Allah ɗan mun yi bayani jiya, Allah ya yi sama da ƙasa. To ya muka yi bayani akan mala'ika, sai yanzu muke bayani akan aljani, so da mu ringa ganewa. Bayan Allah ya yi duniya ga baki ɗaya, ya halitta aljanu a ciki. Aljanu da suka zo suka ringa kashesheniya suna barna. To shi aljani a ɗabi'arsa akwai barna, kaga sabaninsa da mala'ika, yana da sifat mushtaraka wadda sun haɗu gurin rashin matsali da caccanzawa, amma kaga ba akwai su ba sa saban Allah, su suna yi. Samina yawwa minna inna minna salihuna wa inna wa minna duna zalik. A cikin su akwai mutanen kirki, akwai kuma akasin haka. To shi aljani a ɗabi'arsa in yayi gina kama wannan mall ɗin gabaki ɗaya, to idan baka bashi wani aikin ba zuwa zai rushe shi, shi barna yake yi. Saboda haka hisa da Allah ya duniya ya fara sa su a duniya kafin ɗan adam, suka ringa barna suna rushe-rushe, sai da Allah ya turo mala'iku aka fatattake su, suka shiga kwazazzabai can cikin kogi, can cikin duwatsu, ramummuka, shi ya gurare haka. Shine aka kama baban nasu ainihin Iblis aka yi sama da shi. To zuwa saman da aka yi da shi, duk abin da aka yi da mala'ikun da aljanun da shi baban nasu aljani duk a gabansa aka yi. To shi sa Allah a nan yana so ya ba da tarihin ɗan adam a duk duniya, ba inda za ka same shi wanda za a fahimce ka kuma a daidai da hankali da ilimi irin abin da Ƙur'ani ya faɗa. Mun yi bayani a jiya cewa Yahudawa Allah ya mai da su birrai. Wani bai Yahude ya ce ai mutane ma daga biri ne suka canza. Wannan littattafai ne na bai Yahude, saboda an mai da zuri'arsa birrai, yana bakin ciki, wannan yake kawo tashwishi a cikin musulunci. Mun yi bayani cewa in ɗan adam zai juya ya zama biri sai an yi shekara miliyan 150, kuma duniya ma bata yi shekara miliyan 150 ba a ilimin zoology a larabci, sai an yi shekara miliyan 150. Sannan duk ba a halitta dabbobi ba mai basirar buri, shi kuma basirar buri ba ta wuce ta mutum ɗan shekara 4 ba. Saboda haka kaga bayan da za a yi waccan magana ta wancan bai hude ƙarya yake, sun saba wa Allah. Allah ya maida wa'annan adadin wa'anda suke tare wannan yankin birrai da kanazir da aladu, sannan Allah ya kashe su. Saboda haka wannan tarihi ne tunda yana nan a littattafansu, kuma Qur'ani ya tona musu asiri, kisa suke kawo tashwishi su ce wai dan adam daga buri ne. Sannan hujja ta biyu da ita ce a hannu ma cewa ai har yanzu ko ba sake samun wani gurin da ya juya daga birni ya dawo mutum ba, har yanzu ba sake samun wani ba. Dacewa da suka ce a mutane daga birrai ne, to a sake samun wani birin da ya canza, kaga da hujja ce. To har yanzu ba a samu ba. Wannan ita ce hujjar ma da ta kowace da malamai suke tabbata, to har yanzu ba a samu wani gurin da ya dawo mutum ba. Saboda haka bayani kenan a taƙaice akan ainihin shi aljani. To bayan sun yi wannan, Allah ya sa an kwashe mutanen aljanun, an koma an fatattake su, an kashe waɗansu, an kwashe su, an kore su. Shi Iblis yana sama. To da aka je a gabansa, Allah Maɗaukakin sarki ya tura mala'iku suka je suka ɗauko nau'i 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 na ƙasa guda 60. Ya samu wa'insu hanyoyi. Wani suka ce a'a, da Allah ya ce zai yi sa a bayan ƙasa, sun ga yadda aka sa aljanu abin da suka yi. Su aljanu duka zaman da suka yi sun shekara 2000 ne. Shekara 2000 a gurin Ubangiji kuma wa inna yawmin inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna ne. Kwana biyu ne. Kwana biyu ne a gurin Ubangiji shekara 2000. Saboda haka ya za a ce an sanya a cikin su zo su ringa barna suna kaza, ga mu muna yin duk abin da kaza. To wannan magana da su faɗa, sun faɗi mustawansu ne matsayi. Mala'ika, aljani, ɗan adam bai san gaibu ba. Mala'ika, aljani, ɗan adam bai san gaibu ba. A gaba zai gaya muku cewa inni a'lamu gaibu samawati wal ardi. Ban gaya muku wa ni ne masanin abin da ke cikin sama da ƙasai, kuma ni na san abin da yake a gaba, kuma ni na san abin da matu buduna wa kuntum takatumuna. Shi sa wani malamai suka ce a'a, su wannan mala'iku sun faɗi haka ne a zuciyarsu, a zuciyarsu suka faɗa. Saboda haka a ciki akwai wata aya daga cikin suratul Ahzab, wani ɗaya daga cikin sahabbai, ana lokacin ba a haramta shiga gidan fada Annabi alaihi salatu wassalam ba, yana shiga sai yake ganin Allah ya ba da daman Annabi ya rasu, Ya dace a wurin Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minina, ya dace ne yake gani. Kaga abin da yayi a normal tunani ba wani abu ba ne.
Na.
Abokin ka yi fatan in Allah ya sa ka mutu ya auri mata ka yi taimakon kai. Ni yanzu aran mai haka taimako na yi. Saboda haka abin da kuma ya shafi Annabi alaihi salatu wassalamu a gurin Allah mai girma ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka daga yin hakan sai Allah ya saukar da aya, in tubudu shay'an ne, in tukufu kayan, in tukufu ne
In tuku wa in ta wa in tuku sha.
aw tubudu fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. In ka faɗa ko ka ɓoye, Allah ya sani. Sai ma Allah ya fara sukar doka doka, la junaha alaihinna fi abaihinna wala abnaihinna. Su ba irin haka ba ne, su a'a, su iyayenku ne. Allah ya fitowa matan Annabi iyayenmu ne. Duk aka ringa mana hukunci kawai sai aka kaza. A zuciya sahabin ya kudirce, Allah ya saukar da aya, saboda ya taba abu mai girma na Allah, shine abin da ya shafi manzon Allah. Saboda haka a ringa gane yadda abin yake. Saboda haka su mala'iku ban san gaibu ba, matsayin su kawai sun ga abin da Allah ya yi suka hukunci. Shi sa Allah ya ce nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Shi sa Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna. Allah ne kadai. Saboda a'lamu siga ne na abdal, kawan kace ana akramu minka, ni na girme ka, zai iya wa sinnan shekaru, ilman ilimi, malan kuɗi. To ba kaga tana nuna ce dangane da abin da ya biyo bayan ta ne. To in kaga an ya zo ala wazan af'ala, yana nuna siga ne na tabdili. To idan ta shafi ga Allah, babu wani mai ilimi. So da haka babu aka san abin ne. Inni a'lamu, haƙiƙa ni na san, ma la ta'lamuna, ni na san abin da kuma ku sani, babu wani mai sani dangane da Allah. Saboda haka Allah shine ya san abin da yake minal maslahati, abin da zai zama maslaha ga dan adam, min iskilafi adam wa zuriyatihi, a sa dan adam a bayan ƙasa. Halitta da aka wa dan adam aka sa shi a bayan ƙasa, Allah ne ya san hikimarsa. Malamai sun ce babu halitta da Allah ya yi mai daraja kamar dan adam. Wala qad karramna bani adama, babu abin da yake da daraja kamar dan adam.
Faddalnahum ala
Wa faddalnahum, kuma Allah ya ce mun fifita su alal alamin akan dukkan wani abu wanda ba shi ya kansa. Mun ce al'alim duk abin da ba shi ya kansa ba, kuma ba ka da abin da ya kansa. Shi sa Ubangiji komai shine al'alam. Saboda haka Allah ya girmama dan adam. A cikin dan adam akwai annabawa mursalai wanda aka ba littafi, ana kiransu rusulu. Akwai al'anbiya'u waɗanda ba a ba su littafi ba, kama Annabi Ibrahim, kaga da Annabi Lutu, tsakanin su yana wannan garin ne, wannan yana wannan garin ne. Dan da za a je a halakar da mutanen Annabi Lutu, an biya gurin Annabi Ibrahim har sai da suka yi ja'in ja. Saboda haka ana iya samun annabawa kaza, kama Annabi Musa tare da Annabi Shu'aibu, wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Annabi Musa ya je gurin Annabi Shu'aibu, ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ya zauna shekara 10, ya samu zuri'a da shi ma. Daga lokacin da Allah ya turo shi, ya haƙura da matar da 'ya'yan ba Allah, shi kenan kawai ba wani labari, kawai ya tafi aikin Allah, wannan kawai suna hannun Allah. Saboda haka Annabi Ibrahim ma haka ya ɗauki matarsa ya kai ta Ka'aba ya aje ta, ta ce ai haka za mu zo gurin a karatu. Ya ce a Allah ne, ta ce inda Allah ne je ka. Kuma haka aka yi, babu ruwa ba kaza, guri ka kuraye da komai, kuma aka barta.
Allah.
So ba za a faɗi dogon kissa ba domin ba a zo ba. Saboda haka a cikin mutane akwai annabawa mursalai, akwai annabawan da ba ba su littafi ba, sannan akwai sahabbai, akwai shahidai, akwai waliyai, akwai kuma mutanen kirki. Su ne wanda Allah ya ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Ko kuma wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. To Allah ya girmama dan adam, Allah ya daraja dan adam. So saboda haka da Allah ya tashi sai wannan yimbun da muka yi bayanin matakai guda uku da ya fito cewa an ɗauko ƙasa kala 60.
Na.
Shi sa Annabi Adamu shi zira'i nasa ba naka ba, yin haka ɗani ɗaya ko zira'i ko nan shi na nasa ba naka ba, guda 60 Allah ya halicce shi 60.
Subhanallah.
Sannan Annabi Adamu sai da ya yi shekara 960 a 2000, 1040 ne babu shekara dubu ba arba'in, shekara 960 yayi bai rasu ba, sai da ya ga a zuri'arsa sama da mutum 100,000.
A zuri'arsa sai da ya shirya mutum 100,000.
Subhanallah.
Kuma mutanen baya haka suke da daɗewa. Sai da hadisi mu ya zo yake ga mana suttuna aw sab'una. Annabi Nuhu, wala qarasana Nuhu ila qaumi fa labisa fihim alfa sanatin illa kamsina aman. Malamai sun tafi cewa kafin shekarun annabta, to bayan dufanu ko nawa yayi? A da'awa yayi shekara 950.
Ƙwarai. 5,000.
To kafin dufana fa, bayan dufana fa, saboda haka su suna daɗewa.
Right.
Mun yi bayani cewa ko a aljanu suna yin shekaru da yawa, shi ko mala'ika baya mutuwa. Saboda haka da Allah ya halicci annabi Adam a wannan tsarin nasa, to shi ke an halicci annabi Adam. Dama mun yi bayani an yi haka ne a gaban mala'ika, a gaban aljani, domin yanda abin da ya shafi halittar annabi Adam da maganganun da aka yi da mala'iku da batarawa da aka yi shaidan, saboda shi mun yi bayani akan aljani yana da shauƙi, yana da tunani, yana da hankali. Me ya shauƙi? Shine abin da zai sa ni ne aure. In dai kana da lafiya kana da buƙatuwa zuwa mace, in mace tana da lafiya tana buƙatuwa zuwa namiji, shine shauƙi. Tunani, in ka taho yanzu aka dake ka, to gobe aka sake taho aka dake ka, duk yanda zaka yi, ya zaka yi, ba za ka dawo kana dake ka ba.
Gaskiya ne.
Sannan ɗan adam abubuwan sa haka ya ringa tahowa, tun yana sassaƙa dutse, yana zama akan dutse, ya dawo ya yi benci, daga nan ya dawo ya yi kaza, daga yana rarake dutse ya dawo yana yin gida. Yau ka duba yanda yake yanayin yanda ake yin gidajen, ya dawo yana kaza. Shine at-tadawwurul aqli.
Na'am.
Al-insan mutadawwirul aqal wa laysa bi musbitil aqli ala halin wahid. Yana da ci gaba na tunani, ba kama dabba ba, ba kuma yanda mala'ika yake ba. To da shi da aljani, dan adam mun yi bayani siffa ta mala'ika, mun yi bayani siffa ta aljani, mun yi bayani siffa na mutum. To kaga dan adam ya yi daidai gurin da ci da sha da auratayya sun yi daidai da aljani, kamar yadda aljani ya yi daidai da mala'ika a gurin caccanzawa, a gurin rashin matsatsi. Sannan shi mala'ika baya mutuwa, shi aljani yana mutuwa. To akwai siffat wanda ya kafi littattafai wanda suka yi bayani, musamman akwai wani littafi da wani malami ya yi, aljinnu, aljanu, ko wanda ka shafi ɓangaren ruqiya dole ka karanta adatul jinni, ɗabi'arsa da mu'amalar su, domin ka san yadda za ka yi da irin wannan bayanan. So annabi Adam a nan an halicce shi, to ana halittarsa ya tashi. To kamar yadda Allah ya ce ni alam ma za ta alamu, to Allah yana so ya fifita ya nuna wa alam cewa ma ya ce musu ni na san abin da ba ku sani ba. Ana halitta annabi Adam sai aka ce musu to shi annabi Adam automatic ne, kamar yadda waya take zuwa da yarurruka da yawa, shi auto ne.
Mm.
Ma'ana Allah ya sanar da shi wani abu kawai an sa masa wannan. Yasa wata aya Allah ya ce wa kullu insanin alzamna ku da'irahu fi unuqi. Kowane dan adam yana da mun sa mai wani abu wanda yake kama memory, yana nan yana record ɗin abin da kai.
Mm.
Akwai gurin da a kwakwalwarka idan an taba, akwai wanda ya kwanan nan aka samu wannan matsala a kwakwalwarsa, aka samu matsalar wata jijiya, tun daga ranar da ya fara kalma yana dawo da magana da shi yake tabbatar da alzamna ku da kira hufi unuki.
Mm.
To ana nan annabi Adamu gashi su guduma an halice shi, an sa masa rai. Wannan kuma aikin sa masa rai, shi sa Allah ya ce wana faka fihi min ruhi, aiki na ne. Su kawai abin da suka yi sun ɗauko nau'i nau'in ƙasa guda 60 sun cakuɗa, mun ce cakuɗa ta da suka yi ta zama inu, da ta ɗan fara bashi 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 zuwa wani lokaci ta zama min hama'in masnun, da ta fara bushewa ta fara zama a za ka iya ɗan kwankwama ta zama min salsalin kalfaka, sai da aka ɗan ja lokaci. Amma mun faɗi lokacin yadda yake tafiya a gurin Allah, wa inna yawmin inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna ne. Aljanu sun zauna a bayan ƙasa shekara kwana biyu 2000 kenan a gurin Allah, ba irin na namu ba ne. Kaga yanzu kai sakanni ne a rayuwarka, sai tuna wasu ba kuna magana sakan kake, sakan ne a gurin Allah.
Gaskiya ne. Right.
Saboda haka dan adam ne yake za Allah baya yin gaggawa, sai kana tayyawa ka lafiya kai tai. Saboda haka Allah ya halicci annabi Adam, kawai aka ce wa allama Adam al-asma'a. Shi annabi Adam an sanar da shi ma, allama an sanar da shi al-asma'a dukkan wa'insu abubuwa. Wa'insu malamai suka ce dukkan lugat kullaha, dukkan wani yaren duniya Allah ya sanar da annabi Adam. Ko annabi alaihi salatu wassalam ba yaran da baya ji, ba yaran da baya ji.
Na'am. Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin sahabbai ma ya je baya jin yare cikin mutane, kawai ana mai kawai ƙarfin yaddarsa da Allah kawai ana mai ya mayar. To fa kaifa khairul khalqillahi.
Na'am.
Saboda haka akwai abubuwan da yana daga ciki wanda ake tabbatarwa da annabi annabi ne. Yana daga ciki annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa taka jirgin ruwa ya hau ba.
Kuma ya yi bayanin da duk wani mai hawa ruwa dole bayaninsa ne akan abin da ya shafi Bermuda Triangle. A Ƙur'ani ya yi aya ta yi bayani a yanda yake. Shekarar 1400 aka ana bincike, kuma sai aka tabbatar da bayanin da annabi ya yi: auka zulmatun fi baharin luji ya ga shahu maujun min fawqihi maujun min fawqihi sahabun zulmatun ba'du fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Ma bayani ne abin da ya shafi Bermuda Triangle. Kuma annabi Muhammad bai taɓa hawa jirgin ruwa ba.
Allahu akbar.
Kaga yana daga cikin ayoyi wanda ake cewa lalle annabin gaskiya ne. Wannan ayar kana rena ta, bature ya da yi wani professor ya da ya shekara 20 yana bincike akan wannan ayar, yana tai shi bai ma gano abin da ake wasu da guraren in an je kaza ne ya tsanayin ruwan yake. Da ya ga ayar nan sai ya je ya yi bayanin yadda Bermuda Triangle yake. In da za a yi bayanin yadda take yanzu sai mu ja lokaci, sai ka gane yadda gurin yake juyawa, yadda ashe can cikin ruwa ma ko turan sun tabbatar da haka, can ƙarƙashin ruwa ma duhu ne. Kaga annabi kuma bai ma yi nutsuwa ruwan ba.
Allahu akbar.
Kaga dole ka yadda cewa annabi ne. Saboda haka a nan Allah ya sanar da Annabi Adamu dukkan lugat da sauran abubuwa. Suma aradahum, sai ya ɗauko aka bujiro da wannan abun alal mala'ikati, akan gurin mala'iku, aka ce to ga ta nan, ku gaya mana bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina, ku gaya mana sunayen wannan abubuwan.
Menene?
Shi kaga ana bujiran mai fara bayani. Malamai sun ce wallahi har ƙwarya babba da ƙarama ya annabi ya faɗa. Annabi Adamu alaihi salam har ƙwarya babba da ƙarama sai da ya faɗa. Ma suka ce a har tusa ƙarama da babba ma sai da ya faɗa.
Na.
Kamar yadda mai Jalalaini ya kawo hatta qas'ata wal qasi'ata wal kuswata wal fasiyata wal magriba, kai komi har lude lude shine migrafa, har lude da aka faɗa. Tusa mai salan ma yadda aka faɗi sunanta, mai ƙara ma kai da Annabi Adamu ya da faɗi sunanta, kabaki kwano katon Kano yadda Annabi Adam ya faɗa. Sai aka ce to tun da ku mala'iku sun kudirce a zuciyarsu suka faɗa, su sun san wani abu cewa a haɓa Allah yanzu a ce an halicci aljanu a bayan duniya sun yi barna, mu kuma a zo a ce mu ma a yi kaza, a zuciyarsu suka faɗa. Sai Allah ya ce to an bi kuni biya su ba iya haƙulai, ku gaya mun sunayen wayannan in kuntum sadiqina, in dai da gaskiya abin da kuke cewa ku ɗin nan ba kwa saban Allah, kuma ku kuna da wani tunani. Suna jin haka suka san sun yi laifi. Wannan shi ne ke tabbatarwa abu uku da na faɗa: ɗan adam bai san gaibu ba, aljani bai san gaibu ba, mutum bai san gaibu ba. To amma duk da malamai sun ƙara wa juna ilimi akan gaibu, cewa gaibu an rarraba ta, waɗansu malaman ba su yadda ba. To kai dangane da yanayin fahimta kai ka ɗauka. Ni ina daga cikin wanda na yadda cewa mataki-mataki ne. Akwai gaibu wa inda hu ilmul gaibi la ya'lamuha illa Allah wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Akwai gaibun da ba wanda ya sani sai Allah. Wannan ita ce gaibun da ba wanda ya sani. Can kuma akwai wanda Allah ya ce alimul gaibi wash shahadati, Allah ne masanin abin da ke koye da na fili, fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, babu wani mai basira ko mai waye da isa je shiga cikin gaibun Allah ya sani. Sai ce illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da shi a cikin manzanninsa ya sanar da su. Irin kamar yadda muka ba da misali, annabi bai taɓa hawa cikin kwale-kwale ba, kuma ga yayi bayanin Bermuda Triangle. Akwai abubuwa da wani malami sama da guda 100 a littafi wanda abubuwan da annabi ya faɗa kuma bai shafi alaƙa da su ba, domin shi kaza ne. Don akwai wanda ya littafi a uzama umiya cewa wanda kowane amfani wanda duniya ba za ta manta da su a tarihi ba, a cikin sai da ya ci annabi Muhammad, kuma bai yahude ne kuma ba musulmi ba. Turan duniya suka ce a mu tara wannan mu kure a hehi zai kure su. Aka tawa a tara shi, aka tara ga mai to shi kenan, da wani dalili ka faɗa? Ya ce yauwa, annabi Muhammad daga jirin inda yake yankin su na Laraba bai taɓa fita nan ba, bai yi rubutu ya yi karatu ba, littafinsa ya kowane littafi shine Alƙur'ani, kuma shine ya zo da tsarin da babu wani wanda ya so da shi shekarar 1400.
Na.
Tsarinsa bai rusu ba. Shi ne wanda mutumin da ya kowane yawan population ɗin sunan annabi Muhammad ya kowa, wanda kawai in abu mutum akan addini a ce wani ko addinin Kiristanci ai ya rabu kashi uku. Za mu je a aya da kar ka fara zina kalu inna Allah salisu salasa. Mutum ɗaya da za a bi yake da high population mutum miliyan 2,000. Adadin population ɗin musulmai miliyan 2,000 ne. Wayan sun ce a'a, miliyan dubu ɗaya, miliyan biliyan 1 ne da miliyan 600, bai kai biliyan 2 ba. To kowane ka ɗauka babu irin annabi alaihi salatu da ya fara kawo irin wannan dalilan, dole sai suka yi shiru. Ka san bai wuri ya tsara gaskiya, haka suka yi bum, abin ya dame su, suka yi bum haka, sai wanda suka ƙyale. Shine ya ce annabi Muhammad shine shugaba na farko wanda Duniya ba za ta taɓa maita da shi ba, saboda maslaha da haɗin kan Laraba da ya kawo da ƙa'idoji na addini. Addinin sa ya kowane abu ƙa'ida. Addinin mu akwai banki, akwai kaza. Shi addinin Musulunci ma ko ba su a buɗe take. In an zo da maslaha, malamai suna zama su zauna ne su duba su gani. In suka yi wa idza walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'allimahu alladhina yastanbitunahu minhum. In aka zo aka zauna suka duba abin, za su fitar da shi, Allah zai tsora su, aikin sa ne, Allah zai tsora su. Shi sa da Allah ya ce wa diqullaha wa diqur rasula, da ya ce wa ulil amri minkum, malamai sun kawo saɓani, suka ce a'a, ba ana nufin ku bi malamai ba ne. Idan malaman sun ba diqullaha war rasula, to Allah zai ganar da su daidan, to ba su ba ku taɓa zama akan barna ba, to ku bi su. Amma in suka wada san rai fa, ma dama ba kan tsarin Allah da manzon sa yake ba, za a bi su ba. Saboda haka Allah ya sanar da Annabi Adam al-asma kullaha, aka fitar da su zuwa mala'iku. To su dama ga mala'iku bai san gaibu ba, dan adam bai san gaibu ba, mun faɗa aljani ma bai san gaibu ba. Shi ma aljanin abin da dama yake yi kafin a aiko Annabi alaihi salatu wassalam, su illa man istaraqa sama, suna hawa ɗaya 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 su tafi sama. Duk mun yi bayani a baya ɗazu yadda aljani yake caccanzawa da yadda yake gudu. Yanzu aljani kuna nan da zai iya zuwa ma Indiya. Mun yi bayani yadda yake da yadda ɗabi'unsa yake, duk mun yi bayani, ba za mu sake maimaita ba. Saboda haka ana bujirarwa su suka kasa. Sai su ga abin da ake buƙatar mumini ya ringa yi, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, mun yi kuskure, la ilma lana, ba mu san komai ba, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Haƙiƙa kai Allah innaka antal alimu, haƙiƙa Allah kai ne al alimu masani, al hakimu mai hikima, fi kalqihi, a abin da Allah zai halitta. Saboda haka ruwa ku gani yanda Allah suka yi. To shi sa mumini in an faɗi irin wannan ba kawai zai ji ba ne ya girgiza kai.
Na.
Kana yin kuskure ko kai wa Allah laifi ko ka faɗa cikin wani abu sai ne subhanaka la ilma lana. Mun san annabi a wazan nuni izhaba mugadiban fa zanna Allah na qadira alaihi fanada fi zulmati Allah ilaha illa anta subhanaka.
Na. La ilaha illa anta subhanaka.
To saka yana zuwa yi dama fushi suka yi. Dama Allah ya ce in kai manzo ne kai ta kira ba za a bi ka ba. Hatta idan tai asar rusulu, har sai manzanni sun zata cewa ma an karyata su, eh zan gani ba za ba wani katakus da za a yi. Ja'ahum nasaruna, sai nasarar Ubangiji ta zo da agajinsa. Saboda haka ya ga ba za a yi imani ba har sai ya fusata. Ɗabi'arsa na mutum sai ya fusata ya tafi ya hau jirgin ruwa. Ana tafiya jirgin ruwa kawai jirgi kuma a nan irin ana tantancewa ba irin na yanzu ba ne.
Na.
Dole jirgi ya ƙasa gaba, yana tafiya ne da ikon Allah, babu inji a wannan lokacin. Yanzu ne kake da injin da zai wahala can kawai da Allah ne yake. Shi ma na Annabi Nuhu cewa kai arkabu fiya bismillahi majraha wa marsaha. Saboda haka ana zuwa na sai ga cewa lallai akwai wanda ya saba Allah, yana fitowa sai ya gan shi kifi ya haɗe shi. A matsayinsa na annabi ya san an yi laifi, yana cikin kifin ya ce subhanaka Allah, tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, inni kuntu minaz zalimin, wallahi na yi abin da bai dace ba. Mun faɗa az-zulmu fil lugatil arabiyya wa shay'i ghairu mawdi'i.
Na.
A yalan larabci an kace zalunci shine ɗaukan wani abu ka ɗora shi ba mahallinsa. Kisa Annabi Adam shi ma ya ce fa kana minaz zalimina, suna cin wani abu sai suka ɗauki wani abu suka ɗora. Saboda haka ba wai dole ka taki mutum ko kai ba, a ɗauki dukiyar kama a ɗora ba daidai ba yadda ake a ƙasar nan ma zalunci ne. Shine ɗaukan wani abu ka ɗora ba mahallinsa ba zalunci. Saboda haka suna da ana faɗar subhanaka la ilma lana, haka shi ma Annabi Musa ya faɗa inni tubtu ilaika subhanaka la ilma lana, can cewa fala ma afaqa qala subhanaka inni tubtu ilaika. To subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika ana faɗa ne ga lokacin da ɗan adam ya faɗa wani bala'i. In dai kana matsayin mumini na gari, to in Allah da zaka ga agajin Ubangiji. In ko baka ga agajin Ubangiji ba, to akwai wata sura dama, Suratul Buruj, ita kadai ce. Duk sauran wani guri Allah yana kawo agaji, amma a gaban Allah aka yi kutila ashabul ukhdud, aka ringa sa mutane a wuta. Saboda me? Annari zatul wuqudi. Saboda me? Izu mu alaiha wuqudun wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kawai saboda sun imani da Allah. To in Allah ya ga dama ana wahalar da kai, sai ya ringa bari ai ta wahalar da kai dan ladan ka yayi yawa. Haka annabi ya ringa wuce sabban sai na isbiru ali Yasir fa inna masirakum aljanna. Ga shi yau muna karanta a hadisai, Bilal baya iya faɗan Allahu ahad ahad din ma sai dai ya ringa ahad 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 haka ne. To Allah yana iya barka dan ladan ka ya waita. Saboda haka za mu dan tsaya a nan ne. Dama muna yawan faɗa wannan karatun namu, wa zakir fa inna dhikra ne tanfa'ul mu'minina. Ko muna yawan Nana ta wani hadisi, ballighu anni walau ayatan, ku isar ko da aya ɗaya ne. Wajibi ne al'ummar famsanta, in ma ba su ba Ko ba na nan ko na mutu, wani ya dora daga yadda ake ciki. Wajibi ne akan mu mu tsaya a wannan wata na mai albarka a yi. Saboda haka lokaci yayi, za a yi sallah, za a addu'a.
Na'am.